Assalamu alaikum. Sunana Ammi. Ina mai farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan muna muku barka da zuwa sabuwar tashar mu mai suna Aminiya Hausa Novel, inda za mu ringa kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa Novel irin su romance, love da dai sauransu. Idan ya kasance wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora ko kuma wanda muke kai. Na gode bisa bibiya ta da kuke, kuma ina jin daɗin haka. Ku danna mun liking, subscribe, share da comment domin jin daɗin ƙara yi muku waɗanda suka fi waɗannan daɗi. Na gode. Yaro da Sha'awa, kashi na 14. ‘Yan lokuta na sun baki da nauyi, sai yawan tsoro da tsiwa. Jin jiri ya sake ta yasa ta ture shi cikin tsiwa ta ce, "Wallahi ka zo ka maida ni gida ko ranka ya ɓaci in mun koma." Bai kula ta ba, sai ɓalle bel ɗin jikin shi yayi, sannan ya zare wandon jikin shi. Ya kuma zuge zip ɗin rigarsa ya saɓule, sannan ya matso gabanta. Cikin tsura mata ido ya ce, "Zo nan na cire miki wannan 'yar rigar da kika sa. Gaba ɗaya ta bi ta kama ki, ga ta jiƙe, kar ta sa miki mura." A hasale ta ce, "Da yake dama kai kake kula da ni ai, ka ji wani renin waya." Ganin ba za ta zo ba ya sa shi shigewa toilet, ya cire sauran kayan jikin shi tare da ɗaura towel, sannan ya matse sauran ya shanya su bayan banɗakin. Ya fito ɗaure da towel ɗin, cikin haɗe fuska ya ce ya je gabanta, ya jawo ta jikinsa, hannunsa ya sa ya kunce 'yan igiyoyin da ta ɗan ɗaure ta a baya. Tana ji tana son hanawa, ba za ta iya ba, don matsi ta yi har ga Allah take mamakin ƙarfin Muhammad. Tun baya yi da ƙarfi har ya zo yana gwada mata ƙarfinsa ƙiri-ƙiri, ko kunya ma baya ji. Tana ji har ya kunce su duka, sannan ya ɗan ja baya cikin janye rigar daga jikinta. Ita kam a tsorace ta durƙushe tare da sa hannunta ta yi wa ƙirjinta hijabi, tana mai jin takaicin rashin sa brassiere da take yi. Yau ga ranarta. Shi ko bai kula ta ba, sai komawa toilet ɗin yayi, ya sanya riga, sannan ya dawo cikin tsura mata ido ya ce, "Taso, taso ki zo mu kwanta, ki ji, kin ji abin da zan gaya miki." Bata kula shi ba, sai ƙara durƙushewa da ta yi a gun, sai kuma sai lumshe ido yayi, don so yake ta taso a hakan ta zo gare shi, so yake ya ga takunta a hakan. Ita ko ganin shiru-shiru bai kuma magana ba, ya kuma rufe ido ya sa ta ɗan ɗago a hankali. Cikin sanyi ta riƙa takawa a nufin ta kashe wuta, sannan ta tsayar mai da tsiwarta, ya zama dole ya sani. Shi ko cikin fesa numfashi ya tsura mata ido, tana matsowa gare shi taku take a hankali, amma gaba ɗaya ƙirjinta sai zillo suke, sai ido ke binta da su. Ta zo ta gabansa ta wuce, yana ta kallon ta, hips ɗinta nan sai ƙara jujjuya su take. Dole ya kasa control ɗin kanshi, cikin shauƙi ya miƙe yana isa gare ta. Ya sa hannu kan hips ɗinta yana masu wani irin shafa tare da juyo ta suna fuskantar juna. Cikin sanyi ya kuma maida hannun shi kan breast ɗin nata. Ya sa hannu dukiyar fulaninta. Ya tafi cikin gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Tsoro da zafi suka ratsa ta, wanda ya sa ta saki ƙara tana riƙe hannun shi tare da cewa, "Wayyo Allah na, zaka tsinka min breast, zaka tsinka min dukiyar fulani. Wai kai wani irin yaro ne, ko mugunta ne kawai ke cinka?" Fisko ta yayi, sannan ya faɗa kan gadonta. Cikin rawar jiki ya jawo blanket ya rufe su, sannan ya warware towel ɗin jikinta. Cikin kiɗima ya sa hannun shi ya riƙa murza su yana shafa su. Ita kam Khadija yau ido ya raina fata. Sai dai bakinta baya mutuwa. Tura shi kawai take tana mai masifa da tsiwa. "Ban son iskanci ai, in baka ji kunya ta ba, ya cika ji kunyar abin da kake shirin aikata min. Yaro ƙarami da kai shi kake shirin tozarta ni." Cikin rawar jiki ya saɓule pad ɗinta, sannan ya sa hannun shi duka biyu ya cire sauran kayan jikinta.
Murya na rawa ta ce, "Insha Allah daga yau ba za ki kuma ce min yaro ba." Ya ce mata, "Insha Allah daga yau ba za ki kuma ce min yaro ba, kuma kin san ba iskanci nake ba, ke halaliya ta ce, haƙƙina za ki taimaka ki bani." Matsalar ta yake cikin gigita, ita kuwa sai hannun shi take rirriƙewa tana ture shi, shi ko gaba ɗaya baya hayyacinsa, shi yasa cikin rawar jiki ya manna mata bakin shi da nata. Ya rikice, ya susuce, sai murza ta yake yi. Ya ma rasa ma shi ya zai, gaba ɗaya ya gigice ya fita hayyacinsa. Ita kam kuka take tsakaninta da Allah tana ture shi tana, "Wayyo Allah na, ƙirjina gaba ɗaya ciwo yake, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni." Sam bai jin ta bare ya sarara mata. Sai nuƙurƙushewa yake, hannu ya kuma sawa ya cafke su. Cikin lallasa da murzawa yana ɗan murza bakin. Lokaci ɗaya kuma ya manna bakin shi kan ɗayan, kuma ya fara tsotsa cikin shauƙi. Hannunta ta sa ta lallabo kanshi, sannan ta sa ɗayan hannun ta kamo kan nashi tana mai bashi haƙuri tana lallashi. Shi kuwa bai ma san tana yi ba. Kira yake, "Da Allah ki taimaka min, kar ki min haka, kin ji, ki taimaka min mana." Shi yasa ya ƙara sakewa a jikinta, tuni ya fara rawar sanyi da fuskar numfashi, sai ido yake lumshewa yana karkarwa. Da ƙarfi ta yunƙura cikin rawar murya da tsoro ta ce, "Na tuba, na tuba, na tuba, wallahi ba zan sake ce ma yaro ba. Ka yi haƙuri ka sakar min dukiyar Fulani na. Ciwo yake min, ga nauyi, ba zan iya ba." Bai kula ta ba sai zamewa ya cikin tsura mata ido. Ya jawo ta ya zauna suna fuskantar juna. Cikin kunya da tsoro ta jawo towel ɗin da ya zame daga jikinta za ta ɗaura. Ya yi saurin kame hannunta tare da haɗe fuska, murya a sarƙe. Gaba ɗaya ya narke, cikin kasala ya ce, "Wallahi kar ki rufe mini abina, ki bar ni na samu sauƙin abin da ke damuna." Sai kuma ya jawo ta ya kwantar da ita kan cinyarsa a rigingine, sannan ya sa hannu ya shafa su. Sun yi tam a ciki gaba ɗaya. Alamar sun ji baƙon yanayi kuma suna amsar saƙonni, gashi sun yi shi ja alamun ba su saba ba. Kanta ya shafa sannan ya yunƙuro da sabbatu kan jikinsa. Sai cewa yake, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki guje ni. Kar ki guje ni. Haba Khadija, ki taimaka mana." Har zuwa kan cinyarta. Hannunsa ɗaya ya sa ya shafa ta yana ta bata haƙuri. A hankali ta riƙa miƙa tana saukewa, sai kuma hawaye da ke bin fuskarta. Ta buɗe baki da nufin ta yi kuka, sai ya haɗe harshensa da nasa. Ya dawo da bakin shi kan dukiyar fulaninta yana tsotsar su kamar mai jin barci. Ita kuwa Khadija kunya ce ta rufe ta da takaici, wai a ce yau ƙaninta ne ke juya ta, duk wani sirri na jikinta ya gan shi, ya kuma taɓa shi, ya kuma lasata kaf lallai cap. Sannan babban abin kunyar a ce yau ƙaninta ne ya taƙalo mata shauƙin da bata san tana da shi ba ma, har a ce duk sassunan jikinta suna buɗewa da amsar saƙon shi, sai kawai ta saki kukan baƙin ciki. A hankali ya zame bakin, sannan cikin sabon salon muryar da ta ji shi ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan miki abin da ba kya so ba, duk da ina buƙatar ki. Ki nutsu, magana za mu yi, kin ji baby na?" Ita kam ƙara tunzura ta yi, wai ita Muhammad ke kira baby. Shi ko gyara mata kwanciya yayi kan ruwan cikinsa, sannan shi kuma ya jingina da kan gadon. Ya ƙara ja musu blanket tare da ƙara matse ta, fatan jikin shi na gogan nata. Ita kanta lumshe ido ta yi, don ta san ta yi aure dai, amma ba ta taɓa sanin haka maza ke rayuwa da matansu ba sai a kan shi. Shi ko a hankali ya kuma ɗan juya ta, sannan ya ɗaura hannun shi kan abin da yake mayen so yana taɓawa, sannan suka ɗan fuskanci juna cikin fahimtarwa ya ce, "Nuri." Shiru, bata kula sa ba. Shi yasa ya sa hannu kan mararta ya ɗan matse ta tare da cewa, "Nuri." Jiki a mace ta ce, "Menene?" Ƙara shigewa jikinta yayi cikin kasala da murya ya ce, "I'm so sorry my Nur. Hayatina, ki gafarce ni da abin da zan gaya miki. Khadija, ki yarda da ni.
Duk abin da nake yi wallahi son ki ne sanadi. Ki ji ƙaina, kar ki guje ni, don ke ce hasken rayuwata. Ban jin daɗi sai ina tare da ke, domin jikinki ke cire min kowane irin sanyi da gajiya. A hankali ya kuma ƙara shafa dukiyar fulaninta sannan ya ce, Khadija, ke ce kaɗai ce mace da nake so a rayuwata. Ke ce burin raina, to ina to ke ce burin raina. Tun yaro nake renon son ki, ban taɓa wani burin na haɗa ki da wata mace ba a zuciyata ba bare a gidana. So amma ƙaddara ta riga fata. Ki haƙuri, gobe in Allah ya kaimu za a ɗaura aure na da Abida 'yar Adda Asabe. Khadija, ban yi aure ba don kaina ba, sai don biyayya ga mamina. Haka kuma ban yi don na tozarta ki ba. Kin ji ko matata? Ki yi haƙuri, kar ki yi wani tunani akan abin. Ya ƙare sai magana yana kallon idanunta kuwa. Kai ta juya sannan ta yamutsa fuska tare da hararar shi. Cikin yamutsa fuska ta ce, to ni meye ruwana? In ka ga dama ka yi mata huɗu mana, me nawa a ciki? Har da wani ba a son ka ba. Wallahi da ma ka so da ya fi ma, tun da ni bana son ka. Cikin mamaki ya tashi zaune ya jawo ta sannan ya tsira mata ido tare da cewa, ki ce bai shafe ki ba, ba ruwanki a cikin. Khadija, ba kya tausaya min, ba kya ganin ke ba kya ganin abin da nake shirin yi, ba kya tausayi na. So ke ba kya da kishi, ba kya kishi na. Ture shi tayi sannan ta jawo towel ɗin ta ɗaura sannan ta juya ta kwanta tana mai jin kunyar yadda suke tare ɗaki ɗaya, gado ɗaya, bargo ɗaya. Shi kuwa jawo ta yayi ya juya ta gaban shi. Sannan ya rungume ta cikin sanyi ya ce, kar ki sake juya mun baya daga yau, in kuma kika ƙi wallahi zan miki abin da ba kya so na miki. Haka ya rungume ta cikin takura da buƙatar ita kan barci take ji. Shi kuwa jawo ta jikinta yayi sannan ya gyara mata kwanciya, ita ko sai nuƙuƙusu take. Haka suka kwanta tana ƙanƙame da shi, ɗan sanyi take ji. Washe gari da safiyar Juma'a. Tun safe Mami ke kiran shi baya shiga don ya kashe wayar shi. Abu kamar wasa har aka gama ɗaurin aure ba ango. Mami kam ta cika tayi fam, sai masifa take surfawa don tunda ya ce ya tafi ɗauko Khadija ne bai dawo ba, shi yasa take ta masifa har da cewa bazawarar bariki duk da ka lallame min ɗa da kisar tsiya da son karuwanci, tana tafiya tana kaɗa jiki. Anti dai binta da kallo ta yi ba tare da ta tanka mata ba. Haka dai ta yi ta mita har zuwa 1 daidai. Adda Asabe da kanta ta so Abida ta kawo wai kafin a ɗaura auren amma ta zo ta sami shegiyar bazawarar nan. Su kuwa a hotel har 4:30 Muhammad ya tashi a hankali ya zame jikinsa ya shiga toilet ya ɗaura ya yi wanka ya shirya. Ya juya ya koma kayan ya sa kayansa na maza, sun yi mai masifar kyau domin daman Muhammad kyakkyawa ne. Baby, tashi, gari ya waye, lokacin sallah. Idonta ta ɗan buɗe hankali sannan ta yi addu'a cikin lumshe ido ta ce, to ka bani towel ɗin. Miƙa mata yayi sannan ya juya ya zaro sallaya ya shimfiɗa ya hau ya tsaya, sai kuma ya juya yana kallon ta. Ganin haka yasa cikin muryar bacci ta ce, ka daina gani, ka daina gani ba, ka rufe idonka. Murmushi kawai yayi sannan ya juya ya fara nafila. Ita kuwa doguwar riga ta sa ta kwanta abinta. Dama kuma Khadija ita ma haɗaɗɗiya ce, da ta sa rigar yadda ka san Balarabiya ta hau jikinta ɗas ta yi kyau. Bayan sun idar da sallah shi da kanshi ya cicciɓe ta suka koma barci, sai 11 daidai suka tashi. Suna tashi bai zame ko ina da ita ba sai Top 10. Suna zuwa suka yi breakfast sannan ya wuce da ita wani hotel. Su ne ba su bar wurin ba sai da aka fara sallar Juma'a sannan suka iso gida. Aiko Muhammad ya sha masifa, ita kuwa Khadija kamar idon su Mami ya faɗi don harara. Ana idar da sallah aka je aka ɗaura aure, shi ko ango bai bi ta kan ɗaurin auren ba bare ya dawo gida har sai washe gari da safe shi ya shigo cikin gidan. A falo Abba ya samu Mami ta yi ta mita nan ma dan ta ga Abba ne sai dai haƙuri yake bata sannan ya wuce cikin ɗaki.
Kai tsaye falon anti ya shiga, yana shiga ko ya yi sa'a mutuniyar tasa a falo nan tana naɗe a kan three-seater. Yana shiga ya ɗan zauna kan hannun kujera, sannan ya sa hannu yana shafa fuskar tare da sauke ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin miƙewa ya ɗaga ya maida three-seater. Abida ke tsaye cikin window. Abida da ke tsaye cikin window ta ga shigarsa ɗakin, ta shigo cikin yauƙi da kora da yanga. Tana zuwa ta faɗa kan faffaɗan ƙirjinsa ta rungume shi. Shi kam gaba ɗaya ya bushe, sai fuska ɗaya haɗe cikin tunanin rashin kunyar yarinyar nan. Ya ji ta sa hannu tana shafa sajen fuskar shi da ke kwance laf. Fuska ya kuma murtukewa tare da mata kallon rainin wayo.